Babban dalilin da ya kawo faɗace-faɗace ko ya kawo mu ga wannan yanayi na rashin tsaro shine irin wannan abu na makiyaya da manoma a samu a gwara kai a faɗa kuma kowa ya asara. A garin haka makiyaya wanda su ma sun ƙunshi kusan kashi 25 ko kashi 30 bisa ɗari na mutanen da ake gama masu sana'a ne na noma ko kiwo. A cikinmu in ka haɗa, yayin da ake da kashi kusan 30 ko fiye suna wannan, to akwai buƙatar a sa ido a taimaka musu domin in an yi haka su ma hankalinsu ya kwanta. Kar ka manta an yi garaje, an kashe burtali, an kashe labi bisa son zuciya ko kuma dalilan wani kawo ci gaba. An kashe gandun daji, an kashe gandun kiwo. Gombe nan tun 1928 ake Turawa suka kafa wajen abin da ake kira gandun kiwo, grazing reserve. Muna da guda kusan 48. Wasu an yi musu ƙa'ida da takarda, wasu kuma an bar su haka bisa fahimta na al'umma ganin akwai shugabanci mai kyau. Ina ga irin yunƙuri haka ya sa a lokacin, na tsammanin lokacin ko Chris Garba muna jihar Bauchi aka duba yiwuwan a kafa wannan Wawa Zange. To amma ba ai ka yanki fili kawai ka bar shi ba ma kusa ƙa'ida ko zama ba ne zai sa a amfana da shi bisa tsarin da kake so. In an yanki fili sai an kiyaye an kawo duka wannan gurin abin da yake buƙata. Sai an kiyaye an ɗau matakai na tsaro. Sai an kiyaye an kawo yanayin da zai sa mutane in sun zanna za su gudanar da wannan harkar ma da kyau. Kar ka manta a yanzu idan noma na zamani ne ko kiwo na zamani, ya kamata a ce za a iya waɗanda gonaki ne musamman na yin ciyawa kaɗai. A wannan gu kadada 144,000 ko nawa manoma suke so za mu iya sa su su noma ciyawa. Kar ka manta shi mai kiwo in ya saya shanunsa kuma za su yi kyau, dabbobinsa za su yi kyau. In ya tashi zai sayar, zai sayar da su cikin riba domin ba su wahala ba, shi bai wahala ba. To in ka wuce wannan, ai yanzu an ɗau matakai na zamani.